To, har yanzu dai ina ƙara gaya ma ɗalibai maza da mata da kuma abokan ciniki cewa muna sayar da wayoyi ƙanana da manya sabbi kal, tun daga su Itel, Infinix, Tecno, Gionee, Samsung, iPhone, Oppo, Xiaomi, Redmi, Realme da dai duk sauran wani kamfanin waya da kake buƙata muna sayar da shi. Sabo kal a leda, sannan da farashi mai 'yan kuɗi. Sannan duk wani sabon product da kake buƙata a duk inda kake, a duk ƙasar da kake, ka yi mana bayani, insha Allah za mu yi ƙoƙarin haɗa ka da waɗanda za su baka waɗannan kayan. Idan kana zama a Kano ko a Kaduna ko a Lagos ko a Port Harcourt, ko kana zama a cikin ƙasar Nijar kamar su Tawa, Maraɗi, Zinder, kamar su Tunwayi, kamar su da dai sauran duk wasu yankuna, su ma mun tanadi agent waɗanda suke cikin garin Maraɗi waɗanda za su iya haɗa ka da waɗannan kayan da kake saye. Haka zalika masu sa a yi musu customizing, kamar kana da iPhone XR a mayar da ita iPhone 17, su ma waɗannan muna da waɗannan kayan. Waɗanda suke sa a yi musu customizing, a sa musu wani abu a cikin wayan, shi ma mun tanadi waɗannan kayan customizing a asalin kamfanin namu. Sannan duk wani abu da ke buƙata, ka tabbatar da da mu kake magana. Saboda me? Akwai waɗanda kwana biyun nan gaskiya nake ga kamar wasu turo screenshot ɗin cewa sun nuna musu kamar cewa su ne Ɗan Ba Ƙarya Phone Repairing, alhali kuma ƙarya ne. So kafin ka yi magana da mutum, ka tabbatar da kun yi bidiyo na kira. Sannan ka kira shi, ka ji shi ni ne. Ni dai na san muryata ba wani daɗi gare ba, sannan duk wanda ya san ni ya san muryata. Muryata dai ba wani daɗi gare ta ba. Haka zalika ka yi bidiyo call da mutum ka ga shin mutumin nan da baka sai kaya gare ko zai tura ma kaya ko zaka tura mai da kuɗi, shin ni ne ko kuma ba ni ba ne? Idan ka ga cewa akwai saɓanin haka, to kar ka kuskura ka tura kuɗinka. Ba hannuna ba ƙafata. Yawanci kuma kaya ni sai na kai ake bani kuɗi. Ban cika amsa transfer irin na online ba. Ba hannuna ba ƙafata. Sannan ba na roƙon mutum kuɗi a online in ce wane taimaka min da kuɗi. Ba na roƙon kowa online. Don haka ya kamata ku san abin da kuke yi. Ɗan Ba Ƙarya baya roƙon kowa kuɗi online. Hasali kayan da muke sayarwa sai mun kai a ba mu kuɗi. Idan ka yi oda na waya ko wasu kayayyaki na waya, sai an kai ma ka gani ka biya. Haka zalika kuma abin da nake amsa kuɗi a kan su ne kayan flashing, kamar waɗanda suke so a yi musu, kaman suna buƙatar a yi musu activation na software na flashing tool. Wannan ina amsa kuɗi saboda me? Abu ne wanda zan yi online. Da irin waɗanda suke so a yi musu aiki online irin na intanet, da kuma irin waɗanda kamar suna so a gyara musu kwamfuta su suna wani gari, wannan yawanci sai an biya ni. Amma in dai har kaya zan tura maka a duk inda kake a yanzu haka maganar da muke, to ka tabbatar da sai ka ga kayanka sun zo, ka caka ka ga sun yi maka. Idan kayan da muka kai maka ba su yi maka ba, to wannan za mu iya maido da kayanmu a kamfani, ba ka da matsala. Amma in dai har abu na online ne ko wasu activation ko kuma wasu abubuwa, ba ka da matsala. Yahuza Salisu Kano, ina fatan kayanka sun riga sun zo. Ka bincika a tashar mota da ke Kano, kayanka suna nan a tashar mota ta Ƙaraye. Kayanka sun iso a daidai adireshin da ka saka mana a website ɗin. Don haka kayanka sun iso tun a yau ɗin nan misalin ƙarfe 10 na safe. Don haka ka binciki kayanka, insha Allahu kayanka sun je. Wayanda za su yi oda kuma su tabbatar da cewa da mu za su yi video call sannan ka sa oda. Kar ka kuskura wai wani ya ce maka wai shi ne mu, ka zo ka zuba kuɗinka, wallahi ba hannuna ba ƙafata. Sannan ba na roƙon kowa kuɗi online. Yawwa. Na gode.